Bahaushiyar tashar ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 28 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Janairu shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga taƙaitattun labaran. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya tabbatar da cewa gwamnatin su za ta ci gaba da ƙara ƙarfafa dimokuraɗiyya a ƙasar. Shettima ya bayyana hakan ne a jiya Litinin a Abuja a gurin taron ƙasa kan ƙarfafa dimokuraɗiyya. Shettima ya ce za a cimma matakin ne ta hanyar gyara manyan matsalolin tattalin arzikin ƙasar, tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa da kuɗin hayar gidansa da ke jihar Kaduna da ya bayar da shi yake cin abinci tare da riƙe kansa. Tsohon shugaban ya bayyana hakan ne a jihar Katsina a yayin wani taron jam'iyyar APC da aka gudanar a gidan gwamnatin jihar a jiya Litinin. Ya ce gidaje uku kaɗai ya mallaka, inda kuma ya bayar da hayar ɗaya domin ya dogara da kansa. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya musanta batun haɗin gwiwa kan dunƙulewa wajen wato waje guda a yayin zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Obi ya bayyana hakan ne a jiya Litinin a yayin ganawa da manema labarai a wani taron ƙasa kan ƙarfafa dimokuraɗiyya a birnin tarayya Abuja. Ya ce maganar haɗewa don samun nasara a kan jam'iyyar APC ba shi ne a gabansa ba. Burinsa shi ne ceto Najeriya daga cikin halin da take ciki a yanzu.
Albishirinku, ku ce da ni goro, shakka babu Najeriya ta ɓangaren kamfanin mai mai zaman kansa na ƙasa NNPCL zai jagoranci ƙaddamar da muhimmin tarihi a birnin Ajaokuta na jihar Kogi, wanda za a gabatar da bikin azahar sashin gina matsakaitan cibiyoyin iskar gas na LNG guda biyar. Cibiyoyin biyar rigis da aka tsara a muhimman wurare a jihar Kogi za su samar da makamashi mai rahusa ga kamfanoni da masana'antu a arewacin Najeriya. Za kuma su bunƙasa ci gaban masana'antu tare da jawo masu zuba hannun jari na gida da na ƙasashen ƙetare. Hakan kuma zai samar da ayyukan yi a tsakanin dubban al'ummar ƙasar. Bikin azahar sashin cibiyoyin biyar na LNG matsakaita a jihar Kogi, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ne zai jagoranta. Ku kasance tare da mu da misalin ƙarfe 12 na ranar Alhamis 30 ga watan Janairun shekarar 2025 a jihar Kogi. Yayin da Najeriya za ta tsallaka zuwa wani babban mataki na bunƙasa harkokin tattalin arzikinta.
Rundunar 'Yan Sanda ta ƙasa ta musanta labarin cewa rundunar ta kama tsohon wato ta kama shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar ta ƙasa Olumuyiwa Adejobi ya fitar a jiya Litinin, ya ce rundunar ba wato bata kama Muhuyi wato ba kama Muhuyi ta yi ba, gayyatar shi ta yi bisa wasu zarge-zarge da ake masa. Wasu 'yan bindiga da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun kai hari unguwar Chikakore da ke yankin Kubwa a ƙaramar hukumar Bwari da ke birnin tarayya Abuja, inda suka yi garkuwa da wasu wato wata mata da miji. Maharan sun yi garkuwa da mutanen ne a jiya Litinin da misalin ƙarfe 12 na dare, inda kuma bayan matar da mijin da suka yi garkuwa da su sun haɗa da ɗansa da kuma wasu mutane biyu. Masu kallon mu, duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tare nake cewa